Idan ka raina inda kake, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Bata gama tunaninta ba Aisha ta ce, ta faɗa min daman tana ɗaya daga cikin masu baƙin cikin wannan waje nawa ko me? Daman idan na hau abu na sauka za ki hau shi Rauda. Mai na yi miki da za ki yarda ki yi aiki a kusa da shi? A tunanina ko da korarki za a yi ba sai dai a kore ki ba. Shi ne aka kai ki wajen da nake aka kawo ni wajen da kika bari cikin matan da suke tunanin kanmu ɗaya da su. Duk sai na sa ya kore su ɗaya bayan ɗaya. Sai na zame musu barazana a aikinsu, domin ni na fi ƙarfinsu. Tana gama faɗar haka ta juya ta shige ranta a ɓace. Mahaifiyarsu kuwa ko kanzil ba ta ce ba. Alamu dai ita ma tana goyon bayan abin. Murmushi mai ciwo Rauda ta saki ta kalli mahaifinta ta ce, "Ka yi haƙuri Abba, insha Allahu gobe zan je na ajiye aikin don samun farin cikin kowa a gidan nan." Cike da tausayi ya bi ta da kallo, shi kam bai san yaya zai yi da wannan lamari ba, kuma duk bai gane inda maganganun Aisha suka nufa ba, amma ba komai, ya tabbata Allah yana tare da mai gaskiya. Sukuku ta yi komai, ko abinci kasa ci ta yi. Ranta a ɓace, ta yi mamaki da Aisha ta biyo ta wannan hanyar ta faɗa wa iyayensu. To amma ita ba ta da tunani ne? Ta ya ma'aikatar da ba ko sisin dalar ta za a ce wai tana da damar ta ce a canza mata? Idan har hakan ne ai da ita ma sai a ce tana da damar cewa nan take so ba za ta bar wajen ba ko? Bacci dai sai ɓarawo ya sace ta. Tana tunanin idan kuɗin da za a ba ta ba su kai na biyan makarantar nan ba fa yaya za ta yi kenan? Ganin ba barcin za ta samu ba sai kawai ta ɗauro alwala ta yi nafilolinta. Ta zauna ta yi ta addu'a kan Allah ya yi mata zaɓin abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarta. Da safe ma da wuri Aisha ta yi tafiyarta. Duk irin saurin da ta yi don su tafi tare ba ta tsaya ta ba. Tana fitowa ta gaisar da mahaifiyarsu. A daƙile ta amsa ta don tun jiya take jin haushin. Wai ita da take ƙanwar Aisha maimakon ta taya ta yaƙin soyayyar wannan mutumi ko sa warke da wannan baƙin talauci. Amma a'a, ita ce ma ta amince da hanyar da za ta kusanta 'yar uwar tata da warakarsu. Jiki a sanyaye ta ce, "Umma zan tafi." Amsa ta tai da a sauka lafiya. Fuskarta ta ƙure da kallo. Can ta juya ta fita. Kwata-kwata kuɗin hannunta ₦150 ce. Ita ma tsohuwar ajiya ce da ta yi don irin wannan rana. Domin idan ransu ya ɓaci ba ta da kuɗin mota. Bas ta shiga. Ita ta kai ta ma'aikatar wacce a yau ba ta zo da niyyar yin aiki ba. Ta zo ne da niyyar tambayar sallama. Tun da ta zo take zaune. Ta gama duba takardu ta je ofis ɗinsa ya fi a ƙirga. Sai dai baya nan. Abin ya ɗaure mata kai. Kuma ita ba ta ji an ce baya nan ba. Tana zaune har lokacin tashi ya ta fito ranta a jagule. Tana cike da zulumin abin da za ta je ta tarar a gidan. Ta kama tafiya cikin sauri don kuɗin su isa kai ta bakin titi. Humaira ce take miƙo wa Sudais kofi, sai tururi yake. Fatiha ya shafa na wuridin da ya zauna ya yi. Ya miƙe bai karɓi kofi ɗin ba ya juya ya koma saman tabil. Ya ɗan tattare rigarsa ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya. Da ido Humaira ta bi shi. A ranta kullum mamakin irin yangar Sudais take. Sai ka ce wata mace. Ko a me ya ɗauke ta? Tana tsaye har ya gama gyara zamansa sannan ta juya ta tarar da shi wajen tabal ɗin. Ta ɗan rusuna don ta san dalilin haka ya sa ya kamar bai ganta ba. Karɓa ya ajiye saman tabal ɗin ƙasa-ƙasa ya ce, "Thank you." Ɗabi'unsa kenan. Yakan gode wa abin alkhairi, yakan yaba kwalliyar matansa da sauransu. Kujerar da ke gefensa ta ja ta zauna, ta buɗe kulolin abinci ta zuba a filet ɗaya, ta saka cokali biyu. Shi ma yana cikin ɗabi'unsa. Idan girkin mace ne za ta tarbo shi ne ɓangarensa, ta gyara ta yi komai ta saka turaren wuta. Don kuwa duk kuɗinsa bai amince 'yan aiki su yi aikin ɓangarensa ba. Su dai matansa ana musu komai, amma shi sai dai su yi. Hakan na saka musu matsala da Humaira, domin a kullum sai ya yi faɗan bayinsa ba ta wanke ba. Zanin gadon da ya tashi a shi ba ta canzawa, turare ba ta saka ba. Wani lokacin sharar kanta ba ta samuwa, sai daga baya ya gane ƙazanta ce kawai da ita, sai ya yi haƙuri ya share ta. Tana zubawa ta tura tsakar tebul ɗin a hankali ta furta bismillah.
Ba tare da ta tsaya ya fara ba, ba wani ɗan rarrashi, ba irin ɗan ta matsa kusa da shi, kawai abincinta ta fara ci. Tana gamawa ta zuba lemu na kwali wanda su kaɗai suke shan abinsu. Sudais yana da son irin lemun nan natural, amma ba ya samun hakan, sai dai ya sha ruwansa kawai. Wani lokacin ne ma Khairat ke yin na kwakwa. Tana gama sha ta miƙe ta fice ta yi bedroom ɗinsa don canza zanin gado. Ajiyar zuciya ya sauke bayan shigewarta, ya bi yanayin tsaruwar falonsa da kallo. A ransa yake faɗin, to ko dai da ake cewa Hausawa ba su iya tattalin miji ba hakan ne. Dukiya ta gidan duniya Allah ya malala masa, sai dai kash, ya kasa samun yadda yake so 100%. Miƙewa ya yi yana duban agogon ɗakin. Ƙarfe 10 na dare. Ya nufi ɗakin Khairat don ganin jikinta, domin a yau rashin lafiyarta ya hana shi tafiya kamfani. Asmarta ne ya tashi da ƙyar aka samu ta kwanta. A hankali ya furta. Ɗakinta ya shiga da sallama. Tana kwance da doguwar baƙar abaya idanuwanta lumshe. Tana sauke ajiyar zuciya. Sosai wannan rashin lafiya ke wahalar da Khairat. Bata isa ta kwana biyu lafiya ba sai ta tashi. Hakan ya sa baya so yana nesa da ita. Don Khairat akwai son ta kyautata wa wanda take tare da shi, balle shi da ya zama mijinta. Don ma yanayin jikinta na hana ya yi wani abin, amma ta san da ba ta da girman jiki da ya samu exactly irin kulawar da yake so. A hankali ya duƙa kusa da gadon nata, ya tsira wa fuskarta ido. Fuskarsa ya matso daidai da nata, ya ɗan goga mata sajensa daidai leɓenta, don ya lura ba ta ma san ya shigo ba. A hankali ta buɗe idanuwanta sai ya gansu sun yi fari ƙalƙal, har da wasu ruwa-ruwa a cikinsu, sannan sun ɗan faɗa. A hankali ya shafi gefen fuskarta da hannunsa na dama. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ya ke Mar'atu Salaha, jikin ne bai daina ciwo ba?" Murmushi ta yi da jin sunan da ya faɗa mata. Ta ɗago hannunta da take ji ya yi mata wani mugun nauyi marar misaltuwa. Ta ɗora a kan nasa na dama ta ce, "Yayana, mijina, abokin rayuwana." Shi ma murmushin ya yi mata ya lumshe idanuwansa. Bai zata ba ya ji ta ce, "Ba ka taɓa furta min kalmar so ba Sudais. Ko za ka furta min na kwana da farin ciki a yau?" Idanuwansa ya tsira mata ya kai minti 4 suna yi wa juna kallon ido cikin ido. Kokawa yake da zuciyarsa, faɗa yake yi mata kan ta daina irin haka. Har matarsa ta san bai taɓa furta mata kalmar so ba. Khairat ta cancanci soyayyarka, ko da 'yar kaɗan ce. Don haka ya sakar mata murmushi ya dafe hannayenta sosai ya ce, "Khairat, sannunki, alkhairi ne Khairana, ina son ki." Wani irin murmushi ta saki har da ajiyar zuciya. Kansa ya ɗan girgiza ya lakaci hancinta ya kai mata kiss a goshinta ya ce, "Na yafe miki laifin yau da kullum da wanda na sani da wanda ban sani ba." Ita ma murmushi ta yi. Wannan ɗabi'a da ta koya masa tana mata daɗi fiye da tunanin mai karatu. Ita ma a hankali ta ce, "Na yafe maka laifin da ka yi min na yau, wanda na sani da wanda ban sani ba. Na yafe maka na kullum kullum mijina, kuma ina son ka sosai fa." Shi ma murmushin ya kuma yi ya yi musabaha da ita ya ce, "Ki huta lafiya uwar 'ya'yana. Allah ya tashe mu cikin hankalinmu." Da amin ta amsa shi ya juya ya tafi. Sai bayan ya tafi ta share hawayen idanuwanta, ta koma hannunta na dama ta yi addu'a ta shafa ta rufe idanuwanta da fatan Allah ya sa tana cikin masu rai. A kaɗan ya ɗau minti 30 a ɗakin Khairat. Yana shigowa wanka ya faɗa. Yana gamawa ya saka kayan barcinsa ya yi bismillah ya hau gadonsa. Addu'a ya zauna yana yi sosai. Bayan ya gama ya shafe ilahirin jikinsa. Yana ƙoƙarin kwantawa Humaira ta shigo. Ta sha shirinta na barci wanda da maigida ya gani zai ruɗe ne. Bed ɗin ta hau ita ma ta yi addu'a ta shafa ta kwanta ta ɗora kanta saman ƙirjinsa. A hankali yake ɗan shafa gashin kanta. Ya jima yana haka kafin yake ƙoƙarin fara isar da saƙonsa wa ita. Tsaye ya tsaya, ya janye hancinsa a hankali ya ɗan shafa kanta da sigar da za ta fahimta. Ya ce, "Humaira." Ɗan ɗago da kanta ta yi tana kallonsa, don ta san maganar mai muhimmanci ce. Idanuwansa ya lumshe tamkar ya rufe su, shi kuwa ƙure ta ne ya yi da kallo ya ce, "Abin nan ya yi yawa Humaira, yana damuna da yawa.
Ba na samun sakewa da ke, domin ya kai ya kusan cinye ƙwayoyin da ke bai wa fatarki kariya, wanda idan ya gama cinye su ba ki kuma da inda za ki dafa ki dawo yadda kike. Farin nan ya isa haka. Da ni kike bi da ba ki yi abin nan ba, don kuwa baƙinki mai kyau ne. Tun da ya faro maganar bleaching ɗin da take yi, ta ɗan haɗa rai. Ya fito ya gaya mata kawai wari take, mene ne za yana kwana-kwana da ita, shi dai ya fiye takura. Ita kuwa a gaskiya ba ta ga abin da zai gaya mata ko yi mata ya hana ta shafa man bleaching ɗinta ba. Ba ta iya ce masa komai ba, don ya hana ta ɗaga muryarta sama da tasa. Ita kuwa ta tabbata a haka idan ta buɗe bakinta ba za ta faɗi alkhairi ba. Sauke kanta ta yi daga ƙirjin nasa ta yi kwanciyarta ɗan nesa da shi, shi ma gyara kwanciyarsa ya yi, don kuwa ba zai ba ta haƙuri ba. Don ya faɗa mata gaskiya tana nufin ba a isa da ita ba kenan. Kamar yadda ya saba tashin wuri haka ya farka ya ɗauro alwala ya shiga nafilolinsa. Sai wajen ƙarfe 5 ya miƙe ya tasar da Humaira ya fice. Yana mamakin ya aka yi Khairat ba ta fito ba. Ɗakinta ya tura. Ya yi niyyar shigewa sai ya hango ta inda ya bar ta, saman doguwar kujerarta. Sannan abin mamaki kwanciyar nan dai ne da ya bar ta, ko har ta juya ta kuma juyowa. Matsowa ya a hankali ya miƙa hannunsa ya ɗan bubbuga gefen da take kwance, ba ta da alamun motsawa. Ya shiga ɗan bubbuga jikinta shiru dai. Gabansa ne ya ji ya yi mugun faɗuwa, don haka da sauri ya juyo ta. Faɗuwar gaban da rabonsa da ya ji irinta har ya manta. Saurin taɓa wuyanta ya yi amma ina, sanyi ƙalau jikinta, tamkar an saka ta a firij ne. Idanuwanta da suke dara-dara a ɗan buɗe, amma ba a hango baƙin nan da ke tsakiyar idanuwan. Hannayensa biyu ya ɗora a kansa. A fili ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin kamar tana kallonsa ya saka shi yin ƙarfin halin matsawa sosai kusa da ita. Ya yi addu'a da ɗan ruwa a gefe ya shafe mata ido. Hakan ya sa idanuwan suka rufe. Kiraye-kirayen sallah ne ya saka shi miƙewa. Ya ɗauko dardumarta ya shimfiɗa ya kabarta sallah, don kuwa ya san ba zai iya fita haka ba. Yana kai kansa sujuda na ƙarshe ya ji zuciyarsa ta karye, domin jin sa ya yi tamkar wani jariri. Ya ji wani irin kuka ya zo masa. Ya ga idan bai faɗa wa Allah ba wa zai faɗawa? Ya ji shi a gaban shugaban shuwagabanni, wanda shi ya ba shi Khairat a matsayin mata, kuma a yanzun da ya karɓa sai ya ji yana buƙatar kai kukansa ko zai ji sanyi. Sosai yake hawaye yana yi wa Allah godiya da irin wannan jarabawa ta yau. Ya roƙi Allah ya ba shi ikon cinye jarabawar, ya karɓi baƙuncin matarsa ya sa aljanna ta zamanto makomarta. A cikin sujudarsa yake faɗin, "Ya Allah, Khairat matata na yafe mata dukkan kurakuran da ta yi min, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Ya.